Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki jihar ta Bauchi, yayin da a wannan mummunan harin 'yan bindigan suka kashe mutum biyar tare da sace mutum ɗaya. Masu sauraro, za ku je da miyagun 'yan ta'adda suka kai hari ƙauyen Gamba Sabon Layi da ke Tafawa Balewa a jihar ta Bauchi, inda suka tafka mummunar barna da kuma asarar rayuka. Za ku je yadda mazauna yankin suka sanar da yadda suka dinga harbi tare da saka tsoro a zukatan jama'a kafin su aiwatar da mugun nufin. Sun hallaka wani shugaban yanki tare da wasu mutum huɗu, yayin da suka yi garkuwa da wani wanda ya kira da suna Daniel a yankin. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Haka zalika za ku ƙara jin yadda wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta ƙara ɓullowa amma a can kudu, yayin da suka gindaya sharuɗa kafin a yi zaɓe na shekara ta 2023. Masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga sun kutsa yankin Gambar Sabon Layi da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da ke Bauchi, inda suka hallaka akalla mutane biyar. Sun yi garkuwa da mutum ɗaya a farmakin da suka kai, inda suka bar mazauna wurin cikin rudani da kuma tashin hankali game da fargaba. Sai dai ita gidan jaridar Punch ta gano daga mazauna yankin da suka buƙaci a ɓoye sunansu cewa 'yan bindiga sun dare yankin a daren ranar Asabar tare da harbi babu ƙaƙƙautawa a iska, wanda hakan ya tsorata jama'a kafin su aikata mugun nufin. Wato dai wasu sun bayyana akan cewa da 'yan bindigan suka zo, sakamakon sun san cewa wannan yankin ba a saba kai musu hare-hare ba, kuma sun tabbatar da cewa mazauna wannan yankunan fa suna tsoron alburusai. Shi yasa dai suna shigowa suka fara harbi kan mai uwa da wabi, sai da suka tabbatar da cewa al'umma sun tarwatse, kowa ya tsorata, kafin nan suka fara kashe mutane. Ya ce miyagun sun yi garkuwa da wani wadda kira da suna Daniel tare da hallaka shugaban yankin da wasu mutum huɗu. Wani mazaunin yankin mai suna Manisa Ɗanladi ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Eh, lamarin ya faru da gaske a ranar Asabar. Wasu mutane sun zo ƙauyenmu inda suka hallaka kawuna da wasu mutum huɗu, yayin da suka tasa ƙeyar Daniel. A sauraro, ƙarin bayani dai yana nan tafe zuwa anjima idan muka binciko ƙarin bayanai. Haka zalika idan maharan sun kira iyalan ko kuma sun buƙaci wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, ko kuma sun sako su, ko kuma idan Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun kubuto da su, za mu kawo muku rahoton. Sai kuma can jihar ta kudu, yayin da wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta bullo kai. Sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda 'yan tada ƙayar baya mai suna The Force of Igbesu ta bullo a yankin kudancin Najeriya a jihar ta Bayelsa, tana barazana kan hana zaɓe. Ƙungiyar ta koka kan cewa an yi watsi da su, don haka shugaba Buhari da gwamna Diri su zo su tattauna kafin su fara tafka tsiya. Sai dai shugaban ƙungiyar masu tada ƙayar bayan ya sanar da cewa matuƙar ba a yi musu abin da suke so ba, ba za su bari a yi zaɓen shekara ta 2023 ba. Wata sabuwar ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya mai suna The Force of Igbesu ta bayyana a yankin Niger Delta, inda ta yi jan kunne da kakkausar murya ga shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari da kuma gwamnonin jihohi da suka yi abin da ya dace don walwalar yankin ko kuma su balle rashin kyauta yayin zaɓen watan Fabrairu a yankin, kamar yadda gidan jaridar Banga ta ruwaito. Maharan sun ce cewa a shirye suke domin tarwatsa al'umma tare da hana yin zaɓe a yankin. A wani sako da bidiyo da aka fitar a kwanakin ƙarshen mako, shugaban ƙungiyar da ya bayyana sunansa da Janar Bolodi ya koka kan yadda aka yi watsi da shi da ƙungiyarsa tun a shekara ta 2010, kuma aka watsar da yankin Bashan mai arzikin man fetur a Niger Delta. Takardar ta ce yana kira ga shugabannin PDP da APC da ba son ci gaban yankin da su hanzarta yin gyara kafin lokaci ya ƙure. Ina son kira ga shugabannin siyasa, musamman na PDP da APC a jihar ta Bayelsa, kan cewa Bashan na da arzikin man fetur amma babu ci gaba, har yanzu a baya take. Sun gaza a dukkan alkawuran da suka mana. Na yi aiki da PDP da APC a jihar amma sun gaza cike alkawuransu, sun gaza a yankina. Ina aike wannan saƙon ga shugaba Buhari da gwamna Douye Diri, idan kuna son magance rashin adalci da aka yi mana, ku zo mu tattauna. Amma idan kuka zo mu zo muku.
Ba za a yi zaɓe a Bashan da sauran yankuna ba. Muna jiran fahimtar ku, muna jiran martaninku kan kokenmu da yadda kuka yi watsi da mu. Matuƙar kuka saɓa, to fa tabbas a shirye muke domin ɗaukar mummunar fansa da kuma tarwatsa al'umma tare da hana a yi zaɓe. Idan kuma ya fi muku ku yi amfani da ƙarfi a kanmu, mun shirya yaƙi, ba mu ji tsoron Fir'auna da kuke da shi, kuma muna jiran waɗanda za ku aiko. Mun san cewa mutuwa dole ce ga kowa, mun shirya yaƙi. Idan kun gaza zuwa wurinmu kafin zaɓukan Fabrairu, ba za a yi zaɓe a Bashan ba da ke kudancin ƙaramar hukumar Ijawa da sauran yankuna. Ku sani cewa barazana wannan ba barazana ba ce. Wannan dai shine gargaɗin da wa'innan sabon ƙungiyar ta'addancin da suka bullo kai a yankin Bayelsa suka tura wa shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari da kuma wasu jigajigan 'yan APC da kuma PDP akan cewa sun saba alƙawuran da suka ɗauka musu, don haka a shirye suke domin tarwatsa al'umma tare da hana gudanar da zaɓe a wannan yankuna. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan wannan gagarumin mummunar farmaki da 'yan bindiga suka garzaya nan jihar ta Bauchi, suka kai wannan mummunar farmaki tare da kashe mutanen da ba su ba su gani ba da kuma yin awon gaba da wasu mutanen. Sannan kun dai yadda sabon ƙungiyar ta ce cewa ta shirya tsab domin hana yin zaɓe matuƙar idan gwamnatin Najeriya ba ta biya musu nasu buƙatun ba. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan ta'addancin da aka jima yana faruwa a ƙasar ta Najeriya. Duba dai da yadda yaran kasuwar kuma ɗan bindiga Turji suke kashe mutane da dai sauran ta'addancin da ke faruwa, da kuma irin yadda maharan suke tare matafiya tare da yadda maharan suke hana manoma gudanar da sana'ar noman tasu. Wasu dai sun bayyana akan cewa tabbas lamarin ta'addancin da ke addaban ƙasar akwai hannun wasu masu faɗa aji, kuma kazalika akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki. Shi yasa dai har yanzu a ƙasa ta Najeriya aka gagara shawo kan ta'addanci. Shi yasa wasu suka bayyana irin nasu ra'ayi akan cewa idan banda lamarin ta'addanci, ta ya za a ce cewa ƙasa dai kamar Najeriya amma 'yan ta'adda sun fi ƙarfinta, kuma kazalika a ce cewa an gagara shawo kan matsalar ta'addancin da ke addaban ƙasar. Duk da dai su ma karan kansu jami'an tsaron suna ikirari akan cewa akwai mazauna yankunan da suke tallafawa 'yan bindiga. Shi yasa dai 'yan bindiga har yanzu dai suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Kuma kazalika a daidai lokacin da jami'an tsaro suka shirya kawo ƙarshen 'yan bindiga, sai ka samu an sanar da 'yan bindigan zuwan jami'an tsaro. Shi yasa dai jami'an tsaron suke samun cikas wurin shawo kan ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya. Ku dai ku bayyana irin naku ra'ayoyi.